Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaita muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin, wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malamin sake maka maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, game da muka saba a farkon shirin fatawa mukan tabo waɗansu batutuwa da su shafi al'umma, musamman al'umman mu a nahiyar Afirka. Malam, shi abubuwan da suka faru cikin waɗannan kwanakin, akwai kashe-kashe da zubar da jini na al'umma, musamman a jihar Gombe da kuma malam a jihar Kaduna. Malam, za mu so a ɗan yi ta'aziyya da kuma taliki akan abubuwan da suka faru a waɗannan wurare, malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mala Habibu, wanda yake da rahama zuciyansa ko tausayi ko jin kai, dole ne taziya. Umarni ne ga Allah da manzansa. To amma lokaci ya yi al'umma su ba da taimako jami'an tsaro da hukuma don a dakatar da wannan zuba da wannan ginin da ake yi. Allah ba zai yadda ba a ta zuba da wannan ginin ba gairi ba dalili. Wannan ginin da ake zubarwa ba ƙaramin tashi hankali ba ne wurin Allah. Kuma Allah ya tashi rama mana ba zai kyau ba. Allah shi ke sa rai, shi ke cire kayansa. Ba dalilin da za a marde dan adam kyashi a ta zuba da gini. A cikin wannan satin abubuwa masu tashi hankali da suka sa a nan arewa, ya kamata da gwamnoninmu da manyan-manyan da cijawa da shugabanninmu na iyayenmu na sarakuna da malamai su tallafa ma hukuma, a je siyasa a gefe. Muna kira 'yan siyasa su dubi Allah, su ajiye zancen siyasa a gefe, a samu zaman lafiya tuku. Duk wanda yake so ya hau mulki nan gaba, in ka da kasa ba lafiya, ya za ka yi? Ai ƙoƙari, Buhari ya iya ko bai iya ba dai, ku tallafa masa a samu zaman lafiya. Shi ne kawai abin da ke taimaka. Duk mutum da zai ba da taimako yanzu a zaman lafiya, ana nuna mutum ne wanda ya san me ke yi, kuma mai taimaka bayan Allah ne sarayu, mutum kirki ne dai zai ba da gudunmuwa. Yanzu abubuwan da aka yi Kaduna yanzu, mun san shi gwamna Kaduna sai yake a mai sake karawa, sake tunanin gano illan da ake zuba da kuɗi, ake zuba da gina a Kaduna yanzu yawa, isaya daga gaske, kuma isake dubawa hanyar da cijin bawa Allah na Malam Ahmad, Dr. Ahmad yake yi a gani shi ya kawo dalili mai Malam Ahmad kuma ya kawo dalili. Ina gan cewa tun da an Fulani suna kawai sun ji daɗin kuɗi, ba za su iya tuba ba. Wannan fahimta ce, ina da kyau haka. To amma tun da mutum ya zai ba da mika wuya, ba da bindigansa, an san kawai na yake, an san tunaninsa, ya ce ya tuba, to a karɓi wannan tuba mana don a dan haffafa abubuwan tukuma. Mangar da gwamna ya kawo makula hankali ne cewa mutum da kuɗin da yake samu bai wuce kuɗin nono ba, shi zai na mallakan miliyan 1, ya za a yi sulhu da shi? Manga ce da hankali. To amma ka kalla kuma abin da Malam Ahmad yake yi, ba yadda za a ki Ahmad Gumi iya abin da zai cuce kasan ba na kowane irin so zan iya yi, ba yadda za a yi, ba kuma wani dan siyasan da ya rubuta yi fa isa Ahmad yi wannan abu da wanda suke tare da su Dr. Suleiman da su Malam Sheikh Buba da sauransu. Ana sa hafafa fitina ne.
Na'am.
Saboda haka gwamnati goyi bayan su, alalakal za a san ko su waye masu ke yi abun.
Na'am.
Kuma a yalaka da su, in abu ya taso za a iya tattauna da su. Wani ilimi ne za a buɗe fefen in aka gano ina suke, ina da kyau. An san shugabannin nasu, ina da kyau. Amma a cikin duhu muke. Saboda haka gwamna mun tsin a sai kake gwamnan Kaduna, ka dan taimaka a sake wannan zuba da gina ce har mutum 18. Kuma me ya sake zuba da wannan gini ma wato?
La hawla wala quwwata illa
Shi zancen Gombe. Muna gaya Kirista Arewa su sani addini ne yake danna musulmi su doki fansa abubuwan da suke yi. Kafance su je nan su kashe wannan, su kashe wannan. An fi ku yawa.
Gaskiya.
Kuma kun san yadda ake musulmi ne fa. Duk wajen da kuke ji ana ba a jin tsoro ana zuba da gini, mafi yawa jabun musulmi ne. Kuna ganin za a ji tsoron ku na an tashi in ba Allah yake mara kiyaye ba, an tashi zai kyau.
Na'am.
Wani ɓangaren da ake mangana mala, sarkin da suka wuce na musulmi sun taba kwanta da abin nan, Kirista sun yanka shi. Sun taba ma Kirista wani abu wanda ba ji daɗinsa ba.
Na'am.
Menene ne arewan? Kuma sarakuna yanzu wace hakki ake ba su? Har a ce an ba musulmin za a zama tashi hankali ku zo ku dinga ƙone masallatai, ku dinga doka kashe dan wanku da kuke tare, kuma ku doki kafet masallatai ku dinga ya wannan. Menene a cikin wannan mulki? Kaddaran naku kiristan ya zo ya hau, me zai yi ma musulmi? Musulmi ya hau, me zai yi ma mene kirista? Ku nuna abin da aka taba maku musulmi su yi maku. Inda akwai hankali a cikin al'amarin ku. Kun yi wannan da musulmi za su tashi su rama, ai ba wanda zai saura wurin. Billin guda gari nawa ne? Wala gama da ku za a yi, kuma ba abin zai faru a gida. To saboda ka a yi hankali. Kuma muna kira gwamna da ya ce zai biya jiya, Allah ya saka masa alheri, amma duk wanda suka kisan kai ne a hukunta su.
Gaskiya ne.
Mun yarda gwamna kai maganganu masu kyau na hankali, amma wala ba mu yarda a ce ba za a yi hukunci da su ba.
Gaskiya ne.
Don kuɗin gwamnati ya biya jiya fine, amma kama duk wanda yake da ba ko dan gidan waye a hukunta shi.
Gaskiya ne.
Wannan shine daidai.
Na'am.
Muna roƙo Allah, Allah ya sa abubuwan da suka taso, kuma shi jama'a abin da ya shafi yaran da ake so wai za a yanka su. Wannan 'yan makarantar da aka kama su.
Na'am.
Mu sa addu'a gaba kar da yaran nan su shiga bala'i na mutuwa.
Na'am.
Kuma duk wanda yake dan tallafawa ya yi. Kuma jami'an tsaro ga ku ga aiki. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku dama. Amma duk yadda za a yi kar a zuba da ginin to shine daidai.
Na'am.
Waɗannan mutanen zuciyarsu ya riga ya mutu.
Na'am.
Hanya hukuma baya bincika waɗannan 'yan ƙauyen da suke neman kuɗin biliyan ma, me za su yi da kuɗin, ina za ta fi da shi? Hanya abun, hanya jama'a ba wani abu a kasa.
A bincike. Na'am.
Mutum na kawai ina hau babur a kawai, me yake da wannan dukiya na wai? A bincika mana soya bayan akwai wani abu a kasa. Ku dan ku zumi a baya.
Malam, idan an kama waɗansu sai a ce nawa kun yi kidnapping, nawa ku karɓa, sai su ce miliyan kaza. Nawa aka baka, sai su ce dubu ashirin.
Ce dubu da wai 20,000 ma.
To na sauran.
To saboda aka sha bincika wannan abu, an fara jin daɗin wannan kuɗin. Yanzu mutanen da suke kawai suna da banki ne?
Abadan.
Suna neman biliyan, ina za a je kuɗin? Kuma su da gaske ke an ba su karɓa za su yi, me za su yi da shi? Kaga akwai min wara hijab. Akwai wani abu wanda dole ne jami'an su tashi a tsaye, kuma su kada ba za su yi ba. Dan Allah jama'an musulmi duk ko ina kuke al'umma ku ringa taimakawa da labarin da zai faranta ma zaman lafiya ƙasar nan.
Zai amfana da. Na'am.
Allah ya samu dace. Kuma muna roƙo wanda suka kama waɗannan baya, ku musulmi ne, ku daina zuba da gini.
Amin, amin.
Dalilan da kuka kawo cewa ba koya maku ilimi ba maku wannan ba shine dalili ba. Wanda yake cikin gari ma ba karatun bai ishe shi ba. Saboda haka ku yafe juna, ku tashi a yi. In dai gwamnati ya muku laifi, ba da wannan hanya za a ci nasara ba.
Ba wannan hanyar za a ci nasara ba.
Na'am.
Wasu sun cuce ku, ba al'ummar ka suka cuce ku ba.
Gaskiya ne.
Ku yi afuwa, a tattauna, a zauna, a yi tuba, a daina wannan abu. Allah ya samu dace.
To mana Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya amintar da mu baki ɗaya, ya zama da ƙasashen mu lafiya. Ma tare da wani akan layi ma. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Ina lafiya.
Lahiya lau, wace ce akan layi?
A daga Nijar ce.
Tai malama, mai tambayan ki?
Tambaya na shi ne, da Allah ina son in sani, kamar mutum yana da gulagulai haka.
Na'am.
To an ce in na ado ne ba zai fi da zakka ba, ni kuma gulagulan da gare ni gaskiya suna da yawa.
Na'am.
Yanzu ina fidda zakka in azumi ya zo koko ba zan hudda ba?
Tayyib, zaki ji bayani insha Allah.
Aha, kuma tambaya ta na biyu da Allah. Kamar yanzu mijinka yana da dukiya haka.
Ana jinki.
Yana da mene?
Yana da dukiya.
Na'am.
Yana yanzu kamar ko biyu ko uku na gida matansa.
Na'am.
Kuma ya ce insha Allah sai ya yi na huɗu.
Na'am.
To yanzu ni ina da kishi, amma ban taba gwada mishi ba ina da kishi haka, amma abin yana cikin ba na jin daɗin shi sosai. Ina so malam ya taya ni da addu'a kishin na ya rage a cikin zuciya na.
Tayyib, insha Allah.
To muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙara ma malam tsawon kwanaki masu albarka.
Amin. Amin, amin ya Allah.
Amin, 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 amin da ke baki da
Amin, muna godiya. Na'am. Malam, daga cikin tambayoyin da suke yawan zuwa mana cikin waɗannan kwanakin malam, musamman ganin cewa Ramadan ya karatu, shine malam, tambayan azumi, ramukon azumi ko kuma ciyarwa, musamman mata masu ciki wanda maybe ta samu ciki yanzu, ta kasa samu ta yi azumi ba, gashi tana shayarwa misali, wani azumin ya zo ta gama kuma wani azumi ya sake zuwa misali, wani cikin ya zo. So malam, sai ga mata suna juya tsakanin shayarwa da haihuwa da wani cikin da sauransu. Malam, shin za a iya cewa to tunda abin ya zama haka za ta ciyar ne ko kuma a'a za ta bari ne sai ta rama azumin? Kuma ya saɓanin malamai malam a cikin wannan fatawa?
Ai ba duka ake abun malam Habibu.
Malam, a mana bayani
Eh, na yarda, amma ba duka ba ne.
a yi wani gwargwari.
To a duk mushkilan a wajen ɗaliban ilimi ne, wajen fatoyin ne ake samun cin karon juna.
Da. Na'am.
Babban malamin mu Albani ya yi fatawa, to mafiya ɗaliban ilimi nan suke dogara
Na'am.
cewa kusa ijma sahabai ne. Don Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas zamanin su sun fatawa cewa mace mai ciki ko mai shayarwa su yi ciyarwa in azumi ya wuce masu. To wannan aka yada. To kauli ne nasa. Shi sa da Bin Bazi ya zo wannan maganan ya ce kauli ce marjuh.
Na'am.
Ce magana ne ba shi da rinjaye ba kuma ba dalili ba ne.
Na'am.
Ka ba fatoyi Bin Baz da ya koro dalilai ya faɗa wannan kalma, kuma ba shi kadai ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ba dalili ba ne. In ka duba Ibn Taymiyya da ya doko fatoyi Ibn Abbas ya je mizani, ya doko ni Ibn Umar ya je mizani, ya ce akwai mutashaddi akwai mutasahil shaninsu. Saboda haka in ka duba zance aikin hajji da sauransu, za a ga mafiya ruwaya ne daga Umar da Abdullahi da dansa a wajen Malikiya, za a ga tashaddud ya yawa wurin.
Mm.
In ka duba na Abdullahi ibn Abbas ma akwai tasahul. Saboda haka ka'idan a sallama fatoyin da suke yi sama fiye da sahaban da suka wuce masu gair musallam zai yi ba.
Mm.
Ayan Kur'an da ya zo a kansa Imam Malik ya tafi a kai da mutanen Madina da manya-manyan malamai, a kansa akwai Sayyidina Ali.
Na'am.
Sun ce an lati fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyam ukhra.
Mm. فعدة من أيام أخرى. نعم.
Sun ce mara ciki, mai ciki da mai shayarwa, imma dan jinjirin ne, imma su ne, dukansu sunansa mara lafiya.
Mai ciki. Na'am. Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Duk yadda aka yi sunansa mara lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Da mai shayarwa da mai abin nan mai cikin, imma ita yayin da take azumi ita take cutuwa, ko kuwa a'a Abin da yake ciki za ta cutu, ko zan shayarwa za ta iya rashin samun ƙarfin jiki, ita za ta cutu tana sha da nono.
Mai ciki. Mm. Mm. Kuma ɗan da take ciki. Na'am.
Duk din ka koma cuta ne, rashin lafiya ne.
Na'am.
To inda rashin lafiya ne, Kur'ani ya riga ya gama ce wanda yake cikin rashin lafiya ajiye shi wasu ranaku mai zuwa.
Na'am.
Ba ce shekara ɗaya ba, ba ce shekara biyu ba, ba ce shekara uku ba, ba ce shekara huɗu ba.
Na'am.
Faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra.
Fa'iddatun ayyamin ukhra. Na'am.
Kaddara mace ta yi ciki bara da ta samu azumin ba, wannan shekarar ba ta samu ba, ba za ta yi ciyarwa ba,
Na'am.
ta ringa ajiye. Allah ya ce fattakula mastata'tu, har ranakun su zo mata ta ringa azumin daki daki.
Na'am.
Almuhim ka ta yi gangan, don bara tana shayarwa, shi wannan cikin irin matan ne masu bakwanni, shi ta yi ciki. Wannan ranakun da Allah ya ce surama bai zo mata ba har yanzu, rashin lafiya ne, ta ajiye waɗannan ranakun ta zo tana ramawa.
Ta dinga rubuta ta lissafa.
Eh, don Imam Sayyidina Ali ya ce mace mai ciki ko mai shayarwa da Zaid bin Sabit a cikin sahabai, manyan sahabai wanda suna da dalili fiye da Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar, sun ce waɗannan matan ramuwa za su yi, ba ciyarwa ba ne.
Na'am.
Haka ne jumhur malamai suka tafi a kai. Jumhur malamai haka suka tafi, manyan malamai haka suka tafi a kai.
Na'am.
Saboda shazi ne wanda suke fatawa ce a ciyarwa, a ciyarwa kan me? Wanda musallam a ce su yi ciyarwa shine suhu da suhuwa wanda ba sa warkewa, su ma mara lafiya ma ba sa warkewa, shi sa aka ba su ciyarwa, su ma ba za su iya ba ne, shi aka ba su dama wannan aka yi aka gama.
Na'am.
Wala zai yi tikuna hu. Eh, to kaga su ne, eh, su yi ciyarwa.
والذين يطيقون فدية طعام مسكين.
Amma wanda rashin lafiyan ba yadda da yi. Wannan shine rajin kauli. Kuma ɗaliban ilimi su ji tsoron Allah, ana wahar da mata da wannan fatoyi, kuma matan ma ba sa ji mangana ɗaya a ta maimaitawa. Ku ajiye, kina da ciki ba ki iya wa, ki ajiye zumi, ki rubuta ki ajiye, ramuwa za ki yi, ramuwa za ki yi, ramuwa za ki yi, ba ciyarwa, ramuwa za ki yi.
Shikenan. Na'am.
Allah ya sa bara ba ki ba, wannan shekara ba za ki yi ba, shekara mai zuwa ba ki yi ba, Allah ba zai tambaye ki ba ma dama rashin lafiya ne. Shi ranakun da Allah ya baki lafiya shi ki rama.
Na'am.
Wannan shine dalilin malam.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Na'am.
Malam, wanda suke fama da ulcer, za a ce wai mutum malam na da ulcer, wai ba zai warke ba da sauransu.
Eh, akwai. A'a, to wannan alimul gaibi wa shahada, sha Allah shi ya sani. Irin ma yana daga cikin mutum honsa ina damunsa shi fara ciyarwa. Ba rashin lafiyan da an yanke cewa ba za ka samu sauƙi ba.
Na'am.
Na san wanda yake birgima honsa amma ya samu sauƙi. Honsa yana daga cikin cutan da za a ajiye su shi an samu sauƙi a rama.
Na'am.
Wannan shine abin da yake akwai.
Na'am.
Honsa yana daga cikin da samu, ana samun sauƙi, ana samun lafiya. Saboda kan honsa yana da mutum ajiye azumi ba ciyarwa zai yi ba. Honsa rashin lafiya ne, yana daga cikin wani mina ayyamu ukhar. Ba dalilin da mutum na da honsa ya ce i ciyarwa, ka yi ciyarwa ka aikin banza, azumi na yana jiran ka. Shi kara mu wannan azumin in ka samu sauƙi.
Na'am.
Mutane nawa ne suke birgima akan honsa daga baya sun samu sauƙi. Ni ma ina da honsa, muna da shi ba mu iya ba, amma yanzu an iya da lokaci ne. Kana shan maganin kan roki Allah ya baka. Don me zaka mai da shi ciyarwa? Waye na santa maka? To honsa rashin lafiya ne, waye ce shi kenan Allah ya kaddara ma honsa shi kaburi zaka warke? Ba dalili. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV 3.
Malam, ina da tambaya.
Wace ce?
Halima.
Malama Halima, me tambayan ki?
Halima ce. Yawwa, Halima ce daga Kaduna, ya aiki? Malam, ina so in tambaya ne.
Alhamdulillah. Bismillah.
Yawwa, tambaya na shine.
Na'am.
Ana bi na azumin Ramadan ne, to yanzu shekara kusan 3.
Na'am.
Lokacin da na ɗauki azumin ina da ciki. Sai Allah ya zo ya yi kuma na haihu, da na haihu kuma ina shayarwa sai haɗu da wani Ramadan ɗin, daga can kuma sai shi ma ulcer sai ya shigo ma.
Na'am. Na'am.
To sai aka ce min idan zan rama azumin sai dai in ciyar in yi kuma azumin.
Na'am.
Sai na ce to, sai na fara azumin, ina azumin ba na ciyarwa, sai ina tara abincin ɗanye, na ce idan na gama azumin sai in biya. Shine nake so in tambaya.
Na'am, amma kin yi azumin naki ko?
Na yi azumin, yanzu saura azumin guda biyu, azumin dama guda 9 ne, yanzu saura guda 2.
Amma ban taɓa ciyarwa ba, ina wai tara abincin ɗanye sai in na gama sai in bayar. To ina so in ji bayani akai.
To za ki ji bayani insha Allah.
To Allah rufa mana shi da Allah amsa ibada.
Amin, amin.
Amin, amin ya Allah, ya Allah. Na malam, za mu haɗa wannan tambayar nata da wancan bayanin. Waɗansu akan ce musu malam za su rama azumi kuma za su ciyar malam. Aka ga ramuko kuma ga ciyarwa. To ita wannan bayan Allah ta ce malam ita an ce mata za ta rama kuma za ta ciyar. To tana ta yin ramukon amma abincin bata ciyar ba, ta bari sai ta gama azumi sai ta ciyar. So malam, ya inganci wannan magana a ce mutum zai rama azumi kuma zai ciyar fi an wahid?
Taziri ne wasu malamai suka kawo ne mai aka sakaci an ce za ta ciyarwa, amma ba nasi a kai la gida Qur'ani wala sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka yi sakaci kenan? Yanzu abincin ta tara ta ci kenan?
Kar ta ciyar, ta ci abincinta, kar ka ciyar ta azumin, ita azuminta.
Na'am. Ta azumin kawai shi kenan.
In ta ciyarwa sadaka ne da tauyi, amma ba shi da alaka da ramuwa. Abin da Allah ya wajibta masa shine ramuwa. Kuma ga dalili, ita ta haihu kuma honsa ya kama ta, amma yanzu ta rama azumin.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine dalili.
Na'am.
Wannan ya nuna cewa tana da hankali, ta san me take yi. Baiwa Allah ki rama azumin, ciyarwa kin bayar sadaka ne, amma ba faranta maki ba. Ki yi kokar ki rama azumi, ka ga dalili kenan. Ga haihuwa da ta yi shekara 2 kuma ga honsa, amma duk da haka ta samu dama tana rama azumi.
Da ulsa.
To meye wata tana gaggawa shi ta yi ciyarwa kuma rashin lafiya ne. Allah ya maki albarka, ki karasa ramuwan daidai, in zaki cutu ki da ajiye azumi daga baya ki rama, amma ciyarwa ba wajibi bana a gare ku.
To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Na wunin ku, na gajiya.
Lahiya lawa ce ce akan layi?
Zainab ne daga Kaduna.
Malama Zainab, mai tambayan ki?
To ina gaida malam.
To malam ansa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, ina tambaya ne ni kuma.
Na'am, bismillah, mai tambayan ki?
An ce idan mutum ya rasu ana bin shi bashi.
Na'am.
Idan wanda yake bin bashin ya ce ya yafe, to bai yafu ba dole tunda har dai cewa mutumin ya riga ya rasu, to ba zai iya yafewa ba, dole sai an biya kuɗin.
Na'am. Na'am.
Ba zai iya cewa ya yafe ba tunda har dai mutumin ya riga ya rasu.
Na'am.
To wannan shine tambaya na.
To za ki ji bayani insha Allah.
To a tashi lafiya.
Amin, mun gode a saka. Na malam ce assalamu alaikum malam, barkanku da dare malam. Malam Abdul idan ana zancensa sai in dinga tsine masa. Shi nake so malam na ji, shi ina da laifi ne akan haka? Ya ce ko ina zaune ne ko ma wani yanayi nake, duk na ji sai in dinga jin raina na ɓaci cewa hakika ya cuce mu, Allah ya isa, sai a dinga mishi zagin shi malam haka.
Ba su ne masa, a can lai shirye shi.
Na'am.
Tun da na nadira a can lai shirye shi. Ruɗewa ne, ya ruɗe ne da neman duniya da wani abun da yake so.
Na'am.
Kuma akwai 'yan shiyan da suke ziga shi, ba za su yi abin da yake ba. Ana ga ya fito gidan da zai yi wannan haukan a sauraren shi. To a can lai shirye shi, ba a ce mutum na nadira a tsine masa. Wala Allah zai koma hanya madaidaiciya, tunaninsa ne, ba a tsine masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kuma ba malami ne, ka ce Abjabar, kar ka ce malami, ba malami ba, dan hayaniya ne.
Na'am. Na'am.
Ka can lai shirye shi.
Amin.
Amma kar ka tsine masa, dan wanku ne, a can lai shirye shi. Wala Allah zai shirye shi. Ya san kare yake yi, shi ma ya san kare yake yi.
Gaskiya.
Wai su ne suke ziga shi kuma da neman kwaɗan duniya da shugabanci da iskanci. Ya san kare yake yi.
Na'am.
Da wanda suke mara masa ba, ya sani, ya san kare yake yi. Ya san ba jini ba ne. Waɗannan abubuwan da yake yi, ya san kare yake yi.
Na'am.
Allah ya shirye shi, shine addu'a.
Amin. Amin. Amin.
Amma kara ne masa.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam, za mu je hutar lokaci.
Na'am.
Masu kallon, idan mutum ya kira, Allah ya dinga rage sautin talabijin ɗin shi, ya dinga jin mu ta waya, zai fi jin abin da za ku mu je hutar lokaci insha Allah. Ku kasance tare da mu sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.